Wannan bidiyon na tabbata ba zai ma wasu daɗi ba, musamman ire-iren mutanen da na ware a cikin Jos na san ba kwa son gaskiya. Ban ce duka ba, amma na daɗe ban ga mutanen da ba sa karɓan gaskiya in ka gaya musu irin wasu a cikin mutanenmu na garin Jos ba. Na yi bidiyo akan gidan marayu, kun ta zagi na. To ba za mu daina gaya muku gaskiya ba. Wasu ma ba 'yan garinmu ba mukan kira mu gaya musu gaskiya kuma su karɓa, bare ku namu dole sai mun gaya muku. Jama'a, duk wanda yake birnin Jos ya san wannan malamin. Sunan shi Malam Isu, yana nan a Layin Zana, Dutsen Kilishi. Mutum ne da yake da makarantar da akalla ta kai shekara 30. Ba 10 ba, ba shekara 20 ba, shekara 30. Ya yaye ɗalibai sun fi 1000 wanda suka fita da haddan Alkur'ani. Akwai bambancin ka sauke Kur'ani, akwai bambancin ka haddace Alkur'ani. Ya yaye ɗalibai sun fi 1000 a cikin Jos wanda suka haddace Alkur'ani a makarantansa. Wannan mutumin ya yi ƙaurin suna wajen koyar da 'ya'yanmu da iyayenmu da ƙannenmu a makarantansa. Duk wanda ke Layin Zana, kana cikin birnin Jos, babu wata makaranta mai girman makarantar shi in dai wajen koyar da mutane addinin Musulunci ne. An yaye yara sun fi 1000 da suka fita da haddan Alkur'ani. Amma yau yana asibiti. Da muka je muka ga halin da yake ciki, jama'a, sai kun tausaya. Wannan abin na ci min rai. Malamai masu daraja, masu mutunci, masu kima, mutanen da ya kamata mu dinga tattalin su a cikin society mu, amma su ne idan rashin lafiya ya kama su suke zama wulakantattu a cikin mu. Wannan mutum yana da ciwon ciki, yana da ciwon baya, yana da ciwo a kafarsa, bai ma iya tsayuwa. Duk wanda ya sani, ciwon bayan na ya kama mutumin nan ne saboda zaman da yake wajen koyar da 'ya'yanmu da kannanmu da iyayenmu. Wannan ciwon kafan saboda zama ne na wannan karatun da wannan bawan Allah yake shekara 30 yayi yana koyar da 'ya'yanmu addinin Musulunci. Yau rashin lafiya ta kama sa. Ba ina ma wasu gori ba ne, a cikin ɗaliban shi an gaya mun akwai masu taimakon sa, amma irin taimakon da wannan bawan Allah yake nema ba shi kuke mai ba. Wannan mutumin bai kamata har sai duniya ta gane cewa bai da lafiya ba, ko don gudunmuwan da ya bawa addinin Musulunci a cikin birnin Jos. Wallahi sai na faɗa, duk wanda bai zagen ba, Allah ya tsine mai albarka. Yau ga bawan Allah nan, ƙarshe ma ƙaramin asibiti aka kai shi, sai yanzu ne aka ɗauke shi aka mai da shi JUTH. To ina kira ga wa'anda na san suna da zuciyar taimako, ba 'yan Jos ba, ko a ina kake a faɗin duniya. Dan Allah, dan soyayyar da muke wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad, dan Allah, dan sunan Allah, dan soyayyar da muke wa Allah, dan Allah. Jama'a, ga account number wannan bawan Allah da kuka ga ya sa account ɗin shi. Dan Jos ne kuma wakili na ne. Duk abin da zan yi zai iya zuwa ya, saboda na yarda da shi 100%. Ni na ce yayi sticker nan, zan sa a page ina, na san za a taimaka da kuɗin da zai je ya ɗauki responsibility wannan bawan Allah. Ko ba yawa, mai 5, mai 10, mai 20. Jama'a, ina ƙara gaya muku, malaman addini sun wuce wasa. Idan muka bari malaman addinin nan suka ƙare, muka bar wayannan jahilai masu kafirta mutane iya su ne, wallahi tallahi ku kiyaye 'ya'yan da za mu haifa a baya, wanda irin tarbiyya za su tashi da shi. Malamai irin wannan mutumin bai kamata mu ba su su wulaƙanta ba. Jama'a, dan Allah ku taimaka, 5, 10, 1000, 2000, 100,000 ko miliyan ne ka tura dan Allah, ka yi dan Allah ba don wani ba. Mu yi dan Allah saboda ranar gobe kiyama mu ga sakamakon abin da za mu yi. Mu taimaki wannan mutumin. Wallahi wallahi muna raye ba za mu taɓa barin ciwo ya kashe wannan mutumin. Muna da hanyar da za mu sa al'umma su taimake shi, wallahi mu kibi ba. Masu zagi, masu faɗa, ko me ku faɗa, babban matsalar mu shine yadda za a taimaki wannan malamin. Wannan malamin ba za mu bar shi ya wulaƙanta ba, saboda ya taimake mu a Jos, ya karantar da 'ya'yanmu, ya sa mutane su. Mutumin da ya koya maka Alkur'ani ka haddace ya fi ƙarfin wasa a faɗin duniya wallahi. Jama'a, don Allah ku taimaka min da sharing, ku taimaka da kuɗi a kai wannan bawan Allah, yanzu haka yana asibiti. Dan girman Allah ina roƙon ku, dan Allah ina ke roƙon ku, dan Allah jama'a ku taimaki wannan mutumin. Ga account number wannan bawan Allah a sama, duk wanda zai taimaka ya taimaka a ciki. Account number mu ne, kuma Allah ya da sako zai je ma wannan bawan Allah. Allah ya bashi lafiya. Mu kuma mutanen mu na Jos muna ƙara roƙon Allah ya ƙara ba mu zuciyan taimakon namu. Allah ka ba mu zuciya na taimakon namu da duk inda musulmi yake a faɗin duniya. Wassalamu alaikum.